Ma Kwankwason shi ma yana kewa Abba, saboda an daina kai kuɗin Laraba da kuɗin Talata da Alhamis. Ba inda mai girma gwamna dan ya canja jam'iyya an ki a tsaya a tafi tara. Mai girma gwamna ba inda ya sauka daga layi ko kuma ya saba wa Allah ko ya fita daga addinin Musulunci. Haka aka ɗauke shi aka rinka lele gaji da shi. Da yanzu duk wannan yawon ta zubar ɗin da mu ake. Wannan jam'iyyar ma da kake gani suna cewa akwai jam'iyya, akwai gila ce, ai ba billahi azim yawon ta zubar ne. Ai inda zaka gane ma cewa billahi lazi duk abin da Kwankwasa yake, Abba yake so. Ya ɗebi rababbu ya tarkata masa su, wanda duk wanda aka wa duka ɗaya shi kenan sai kushewa.
Ta bakin wayanda suke faɗa kenan, har yanzu ba a rabu ba.
A to idan aka rabu, kana ganin Kwankwasa yanzu yana ta yaba wa Abba, yana cewa Abba dan albarka ne. Kuma ina ka taba ji duk wannan zaurancen da Kwankwasa yi? Ai mai girma gwamna cewa ya a lokacin da ya tsaye da shi, duk Kano ba mai amana Abba. Duk wanda suke tare ba wanda ya fi Abba Kabiru Yusuf amana. Kuma me Abba ya na rashin amana har yau har gobe har jibi har gata?
Kana ji Abban fa yana ta kewa Kwankwaso fa, musamman a na
Shi ma Kwankwason shi ma yana kewa Abba, saboda an daina kai kuɗin Laraba da kuɗin Talata da Alhamis.
To ko me ya
To ya ba za a tona ba? Nan fa Amina Abdulsalam ya zo da Sunusi suna cewa wai ba a taba ba Kwankwasa wai kwangila ba. Waye aka ba aikin Kubaraci, wanda kusan biliyan 16 farkon ba da kwangilar da mai girma gwamna ya fara yi? Wa aka ba? Wa aka ba kwangilar siyo injinan gidan ruwa? Wa aka ba kwangilar zuba diesel a gidan ruwa? Wa aka ba kwangilar siyo alima? Duk irin waɗannan abubuwan wa aka ba?
Ba an siyo ba dai.
Ku fa daina raina mana hankali, kuna gaya mana maganganun da za ku sa mu je mu fito da zantuttuka muna faɗa. Idan fa kun ƙi fa za mu fito da zance fa. Wannan abubuwa da kuke ba abin da mutane za su gani su kalla su ji daɗi su yi farin ciki ba ne.
Kafa ce tsoro kuke ji an tsaye da Kwamarar Aminu Abdulsalam.
To, Billahi lazi kwamar ba abin da ko ni sai in ka da shi. Mutumin da yau baya iya tofarwa ya tofar dan ƙasa ta amfana. To menene? Billahi azimu Aminu Abdulsalam ina za shi? A can garin su ma gwarzon ko akwatinsa baya ci. Ina gaya maka gaskiya, Amina mutumin da gora in ya siya sai an bashi, in ya bada 500 sai an bashi canjin 200. Mutumin da kullum gulli suwa a ce a ajihunsa da kuli-kuli yana mamuli mamuli a baki. Haka irin waɗannan mutanen su ne za a ce an ɗebo su an ba su su zo su karo da Injiniya Abba Kabiru Yusuf, sharifi jikan sharifai, waliyin lahi, mutum mai haƙuri, mai imani, mai tsoron Allah, mai tawakkali. Duk abubuwan da shegantaka da shakiyanci da suka yi masa, ya haƙura, ya zuba musu ido, ya kalli Allah kuma ya roƙi Allah, kuma Allah ya karɓa, Allah ya biya buƙata. Ba ma so mutum ya rinka allantar da kansa, ina ganin shi kamar wani ɗan ƙaramin Allah ne. Yana cewa a'a shi yake yi. Duk duniya ba wanda yake ba da mulki sai Allah. Ka ce kana cikin wasuɗa ko kana cikin sila. Yanzu ni saboda ina da ilimin taurari, yanzu da na ce na tabbatar Tijjani Galadima shi zai ci firamare election a jihar Adamawa, Allah ya bashi, sai in ce ni ne na bashi. Ina cikin sila na addu'a kuma na hangi al'amarin da zai faru saboda kishinsa. A jihar Gombe na ce billahi lazi la ilaha illa huwa, Ali Pantami ba zai iya cin takara a jam'iyyar APC ba. Mai girma tsohon yan shugaban hukumar wuta NEPA ko KEDCO ta jihar Kano shine wanda zai ci zaɓen nan. Jamilu Isiyaku gwamna, Allah ya bashi. Pantami ya ta wutsul wutsul, ya ta surutai, bayan ya gama tsinewa PDP, sannan kuma ya tashi ya shiga cikinsa, shi ma ya shiga cikin wanda ya tsinewa. Irin wa'annan mutanen su ne saboda tsabar ƙarya duk wanda na ce Allah yi wa Allah ya masa.
Ba NDC ta yi muku ɗaurin ɓoye ta cillo Gawuna ta ƙarƙashin ƙasa aka tashi.
A jure mai saje, ai shi mai saje, ka je ka saurara ka ji. Mutumin da aka yi zaɓen shugabancin ƙaramar hukuma bai ci ba. Mutumin da aka zo ƙofar gidansa ya canja akwati ma saboda kunyar da ake bashi a Gawuna. Mutumin da aka zo aka yi zaɓen gwamna ya kasa cin akwatinsa, ya kasa cin dan majalisar jiha, ya kasa cin dan majalisar tarayya, ya kasa cin sanata.
Wannan ba guguwa
Saboda son zuciya. Wace ce guguwa? Al'amari ne na Allah.
Gida gida mana.
Ai shi ne har yau har gobe har jibi ruwa yana maganin dauɗa. Me ya Abba bai yi ba? Kwankwasa ne ya faɗa ya ce ƙura a daka ce ko Abba babu irinsa a 'yan takarkarin nan. Ya biya kuɗin 'yan fansho biliyan arta a cikin biliyan 40 da wani abu, ya biya biliyan 30 da wani abu, ba shi ya ci ba. A cikin kuɗin kansiloli biliyan 15 da miliyan 600 da wani abu ya biya, ba abinsa ko kwabo. A cikin kuɗin 'yan kwangila da aka ci ma bashi na babu gaira babu dalili da kuɗaɗen Turawa sama da biliyan 100 da wani abu, Abba Kabiru Yusuf ya biya.
Wane ne ya yi irin abin da Abba Kabir Yusuf ya yi a cikin irin wa'annan gwamnonin da aka yi? Kai ya samu haɗuwa, an samu jituwa, an samu zama a ci abinci a akushi ɗaya gaba ɗaya, Kano ta haɗu ta haɗe, mu rinka fitar da abu ɗaya, kamar inda Zamfara take fitarwa, kamar inda Katsina take fitarwa, kamar inda Sokoto take fitarwa, kamar inda sauran jihohi masu muhimmanci masu tarihi suke fitarwa. Amma mu sai a zo a rinka haɗa mana fitina. A nan Allah ya ji kan Muhammadu Abubakar Rimi, sarki goma zamani goma. Ai muna nan. To me yasa Kwankwason ya bin Muhammadu Abubakar Rimi sai da ya masa ritaya? Yanzu shi ma gashi Abba zai masa ritaya, ko kuma Abba ya masa ritaya. Idan Allah ya ce ga abin da yake so, ka yadda ka bi abin da Allah yake so, sai ka zauna lafiya. Dai ragowar gwamnonin da suka yi ba su zauna lafiya ba da suka bi abin da Allah yake so. Kuma gashi yanzu an daina kai musu kuɗin Laraba ne, an daina kai musu na gani ina so. Kowa ina zaune a gida sai ya ji alert. Wasu ma tare da mu muke zuwa ake kai musu, su dan ba mu ma na gani, mu ma muna son su dan tamsan mana.
Yan Kwankwasiyar nan kana so ka ce zamanin sa ya wuce?
A ai ka ji, ko zamanin su bai huce ba, hasada ita cinye imani take. Idan Allah ya taimake ka ya baka abu, Allah ya baka ɗa na gari, ɗan nan naka yana kan kujerar gwamna, kake biyowa ta ɓarauniya hanya kake sake zama gwamna ta karo na uku. Idan ka zo ma sa tashi yake daga kujerar gwamnan ya baka. Me yasa ba za ka karɓi wannan al'amarin da shi gwamnan yake yi, yake ganin girman ka da martaba, amma kai ka zubar wa da kanka daraja, kake so dole sai ka ɗauko fitina da shi? Yau ka gaya masa waccan magana, gobe ka gaya masa waccan magana. Har ya zo ya fara rama, na ce masa ya dubi Allah, ya dubi manzan Allah, ya daina magana a kanka. Ni na ce ya yafe maka, ka je kai ta ƙari, ka ƙari kini bibin kai ta yi. Waye har waye? To ya za ka yi masa? Ba mu ce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai taimake mu ba, amma mu ma mun taimake shi.
Ai nasa aka gani amma
Mu ma an gana mu. A 2015 Abba Kabir Yusuf ne ya bashi sanata. Dan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya cewa ya rantse da haƙiƙar zatin Allah, in shi ya samu wannan takarar ba zai bayar ba. Amma Abba Kabiru Yusuf ya ɗauka ya bayar. Amma saboda kinibibin Amina Abdulsalam, wai sai ka ji yana cewa wai da 2023 kuma me aka bayar? Duk wannan fitina ba ku kuka haɗa ba, duk wannan kinibibin da munafunci ba ku ake zargi da haɗa shi ba. Kun zo kun kasa zaune, kun kasa tsaye, kun roƙa, kun so, kun yi addu'a, ba abin da ba ku yi ba. Allah ya raba Abba da Kwankwaso, to Allah ya raba shi, shikenan. Shi ko a to ya za ka yi? In dai wa'annan kinibabbin suna nan, ya za ka yi? Ba yadda za ka iya yi. Ai idan kinibabbe ya riga ka shiga ɗakin mahaifiyarka, kawai ka yi addu'a Allah ya fito da kai lafiya.
Ka ji da ƙaƙuran ɗan takarar da aka tsaya a Kano ta Arewa ko?
Kowa ba aka tsaye ba zai ta tsayawa ba, ni ina ruwana.
Aminu ɗan
To a tsaye da kowa ma za Kwankwason ya zama sanatan mai ya je a tsaye da shi a Kano ta Arewa, sai me? Ya karɓi wakilcin Kano ta Arewa ya je a yi masa mana. Sai me? A ya ji su suka sani. Ai mu abin da muke faɗe tun daga sama har ƙasa, APC za ta ci zaɓen ta bi ƙudratin lahi. Daga sama kuma har ƙasa, daga ƙasa har sama, za mu ci zaɓen mu cikin kwanciyar hankali, cikin farin ciki. Hassada na gaya maka tun da muka fara zancen na cinye imani take. Gashi nan da yawa sun tafi layin hasada, sun rasa inda za su sa kansu. Kullum abin da suke faɗi ba abin da zai yi al'umma na kware za su ji daɗi ba ne. Shi yasa nake gode mai girma National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu. Tsayawa, jajircewa, taimako, jin kan al'umma, taimaka wannan tsari na mai girma gwamnan jihar Kano da mai girma Baba Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu. Wannan abin mu gode wa Allah ne, abin mai farin ciki. A to ni ba na ba ne, ni ba dattijan arewa ba ne, waye ba na ba ne a ƙasar nan? Ai an yi shi yasa na gaya maka Tijjani Galadima, Tijjani guda biyu aka yi wanda na sani, banda shehunai su Shehu Ahmadu Tijjani, su Shehu Tijjani Zangon Bare Bari, banda wa'annan manya-manyan bijiman.
A Tijjani.
A Tijjani. Yanzu an yi Tijjani Hashim Galadiman Kano.
Mai kayan aiki.
Alfarma ba inda ba a yi ma a duk duniya. To yanzu gashi an samu Tijjani Galadima wanda yake a jihar Adamawa.
Dan siyasa mai kayan aiki.
Takarar gwamna Allah ya bashi, na yi addu'a, na gaya masa ina da ilimin taurari zai samu takara kuma zai ci zaɓe.
Zaka je zaɓe a can ne?
A ko ba zan ci ba, gashi nan ina ta masa addu'a kuma Allah ya karɓa. Shi yasa har Ka'aba na je ne masa addu'a da shi da National Security Advisor da babar barista Kaka Shehu Lawa da mai girma Shehi wannan na Zamfara, tsohon gwamnan jihar Zamfara, wannan Shehi Abdulaziz Yari, da shi da Abdulaziz Abdulaziz. Yanzu dan Allah dan Annabi a jihar Kano ka nuna mun butulu mara kunya fitsararre wanda ya fi Ɗan Bilki a siyasa.
Wallah ban taba gani ba.
Shi ɗan takara ne.
Maciyin amanar al'umma, maciyin amana. Ni ina gaya maka wannan abin ka samu. Dan Bilki maciyin amana ne, ya ci amana ta. An bani kujerar umara ya danne, ya ci amana, yi munafunci. Sai da ya je dawo kujerar ta expire sannan ya ɗauko, saboda kinababbe ne shi ya kamun.
Wannan shekara ko tun can
Tun lokacin da muka shugabantar da shi, ya ba za to shi yake fitowa yake cewa mutane ba su da imani, ba sa tsoron Allah. Akwai mara tsoron Allah, mara imani irin Ɗan Bilki? Ayyukan da Abba yake, wai kaji wai sai an kirawo shi, wai shi ba zai Abba ba sai wa zai kirawo ka? Wani shaki ne zai kira ka? Mu kana kai kana ganin a kirawo ka rababbe irin ka, me za ka yi wa mutum? Me za ka bayar? Me za a baka? Da Allah nan ya zo mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shattima ya ma alfarma aka ba shi kuɗi. Akwai lokacin ma da shi da bakinsa ya gaya min, ya ce miliyan 40 ya sa aka biya shi bashin da yake bin Ganduje. Ka ji ɗan iska, a ina ka bi Ɗan Bilki? A ina ka je ka bi mataimakin shugaban ƙasa bashi, Ganduje bashi na magana a rediyo, wai ka bi shi bashi wai miliyan 40. To uwarka ka siyar ka bashi? Ka ji ɗan shegiya.